To, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan haka, ba tare ɓata lokaci ba, mun shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abu na farko shine, idan kana son ka ga wanda ya taɓa maka waya bayan ka ajiye wayarka ko ka sa ta a caji ko kuma makamantan irin wannan ko kuma dai abin da ya kama da wannan. So abin da zaka fara yi shine zaka fara zuwa Google Play Store. Idan ka zo Google Play Store, idan ka shiga ya buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo search bar ɗin nan, sai ka rubuta "Who touch my phone". Idan ka rubuta "Who touch my phone", zai kawo maka application kamar wannan, gashi nan. Wannan "Who touch my phone", sai ka yi taɓa shi, kai ka yi installing. Idan ya kama fuska kamar haka, ga na farko uninstall, ga kuma open. To kai in baka da shi, abin da zai fara maka, zai ce maka, abin da zai fara maka shine zai ce maka install, sai ka yi install, sai ka danna install a wajen open ɗin nan. In kuma kana da shi, sai ka danna open. So idan ka danna open, kun ga ya kawo mana wani abu a nan. So abin da zai kawo maka, in ya kama wannan star star "Rate this app", kawai ka ce no kai. To kafin ya kawo ma wannan fuskar kai, zai kawo maka "Is it allowed?" kaza kaza, sai ka ce allowed. Duk abin da ya kama ka ce allowed, duk abin da ya kama allowed, saboda ni na taɓa buɗe shi yasa bai kama wannan ba. So don haka kai zai dinga kama, sai ka dinga okay, okay da allowed. Idan ya kama fuska kamar haka, abin da zaka fara yana shine sai ka ce screen unlock monitoring, sai ka danna wannan screen unlock monitoring, sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa shi, to zai fara aiki kenan. To gashi nan. Wannan kuma, wannan password protection ɗin nan, protection ɗin nan, sai ka danna OK a kai. Shi amfaninsa shine idan application ɗin ya yi installing a wayanka, ko da wani zai shiga cikin application ɗin sai ya sa password, ba zai buɗe ba. So don haka kai sai ka ce password protection, shi ba sai ka yi enable. Idan ka yi enable, sai ya ce ma ka sa password ɗinka. Sai ka ce to bari ka sa password ɗinka. Misali, bari mu ce wannan shine password ɗinmu. Sai ka ce OK. So wannan ba zai ba mutum damar shiga application ba, bari ya goge hoton da application ɗin ya ɗauka maka ba. To yanzu nan gurin capture image, bari mu shiga ku gani. Kun ga ba wani abu a ciki. So don haka bai kama wani mutum ba, don haka babu wanda ya kama. Sai mu yi back. So gashi nan, wannan restart on boot ɗin nan, shi kuma amfaninsa shine ko da ka kashe, an yi restart ɗin kwamfutar taka, to idan ka yi enable ɗin wannan, in ka buɗe shi, to application zai ci gaba da aiki. In ko baka buɗe ba, to in ka yi restart ɗin kwamfutar, in ka yi restart ɗin wayarka, so dole sai ka sake seta waɗannan abubuwan da muka seta. So don haka za mu ce enable, ya dinga mana aiki ko da yaushe kenan. Don haka idan ka buɗe ma za ka gani restart on boot. If these options is enable, application service will continue monitoring even after booting the phone. Sai ka ce enable. To already mun yi enable ɗinsa. To wannan camera type ɗin kuma, to shi amfaninsa shine za ka ga all camera, photon da zai ɗauka ma, zai ɗauka ma ne irin ba color ɗin nan. Sai ka zaɓi wannan camera 2, kar ka zaɓi alt, zai ɗauka ma ba color. So don haka wannan shine yadda za ka yi wannan using application da za ka buɗe shi. So don haka bari mu je mu gwada mu ga ya taɓa mana waya. Bari mu sata a key ku gani. Idan muka sata a key, kuke gani mun sata a key kuma mun buɗe ta. Don haka za mu je mu duba application ɗin, waye gwada sa key a waya ko kuma waye gwada karambani a wayar. Bari mu gani. Sai ka zo kan application ɗin, gashi na application ɗin "Who touch my phone", sai ka taɓa shi. To kaga wannan password ɗin da muka sa na ɗazu, shi za mu sa a can gurin. Sai mu sa password ɗinmu na ɗazu, sai ya buɗe mana. In ga ya buɗe, sai ka zo wannan, gashi nan, sai ka zo capture. Idan kuma kai wannan ba kai enable ɗin wannan password ɗin ba, password protection, to idan kana shiga application ɗin ba zai ce maka sa password ba. So don haka gashi nan, bari mu taɓa shi. Kun ga wanda ya taɓa mana waya ya capture ɗinsa, wanda ɗazu kuma babu. To bari mu sake yi ku gani. Bari mu cire password protection ɗin. Misali mun cire password protection, kun ga mun cire shi. So don haka wannan hoton shi ma bari mu je mu goge shi. Ga delete nan, sai mu goge shi.
So idan mun goge yanzu, bari mu sake sata aiki. Bari mu sake sata aiki mu gani waye karambani. Kuke gani, mun sake sata aiki kuma mun buɗe. So don haka abin da za mu yi, bari mu je mu sake duba application ɗin. Kun ga ɗazu da muka taɓa application ɗin nan, shi wannan Who Touch My Phone ɗin, da muka taɓa shi ya ce mu sa password. Yanzu zai ce ba zai ce mana mu sa password saboda fisa mun cire password ɗin nan. Kun ga bai ce mu sa password ba. Me yasa? Saboda mun cire password protection. So don haka bari mu zo cache ɗin nan. Kun ga ya ɗauka mana. Kun ga ya ɗauka mana. Kun gani, da farko na yi amma ba hula, shine daga baya sai na ce bari dai in sa hula in case. So gashi nan ya yi capturing guda biyu. So sai mu goge shi. Duk wanda ya taɓa wayan ka zo za ka gani. So don haka wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Da haka idan wannan bidiyo ya burge ka, to muna son ka danna like, ka yi share kuma don sauran 'yan uwa masu gani su amfana su ma. Mun gode.